Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A yau za mu tashi akan page colour da kuma page border. In muka tashi sa page colour ɗinmu, za mu tafi kan page layout, ga page colour ɗin mu nan, sai mu zaɓi kalar da muke so page mu ya yi kamar haka, za mu bar shi. Sannan kuma sai page border, za mu danna, sai mu danna box. In muka danna box ɗin nan, sai mu tafi mu shiga cikin wannan ɗin, yanayin kabrin shi ko kuma yanayin kabrin outline ɗin da za mu sa ko kuma border ɗin da za mu sa. Na danna shi, za ku ga mun danna OK, za ku ga ya hau kan paper mu, ga shi nan ya zagaye. Za ka iya sa fulawoyi kamar haka. In ka shiga nan ciki, za ka zo ka zaɓi abin da kake son ka sa, za ku ga, kun gani. Wannan shi ne yadda ake sa watermark, sorry, border, page border da kuma page colour. Last time ne muka yi yadda ake sa watermark. Mun gode.